Amma ina tabbatar maka, ko NDC ko ADC su ne za su kawo gwamnati. Za mu tari gaba ɗaya, mu tari mu kada gwamnatin APC.
Sarkin yawa fa.
Ai mu ne masu yawan yanzu.
A yanzu haka?
APC wallahi ba ta da yawa, duk zancen banza ne, gwamnati ce kawai.
44 local government.
44 local government, su sun mallaki mutane ne? Akwai wannan isa ice maka wai ya mallaki mutanen Kano? Ko gwamnan bai isa ya fito ice ya mallaki mutanen Kano talaka ba. Mai iwa talakawan ya raba su da magani a asibiti, ya wadata su da magani a asibiti, ya wadata mu da ruwan sha, kowa ya zama ɗan garuwa a jihar Kano. Sannan kuma kana ji fa, na gaya maka, mutanen Ɗanbatta, wasu ƙauyuka haka matansu suke mutuwa, babu magani a asibiti, asibitin ma an rufe, jemagu ne suke ciki da kannuka da wane ne suke kashi. Amma sai a zo ana mana ƙarya cewa an taimaki lafiya a Kano, an taimaki ilimi a Kano. Har yanzu akwai ajin da ike a yage, ba maganar kayan koyo da koyarwa, babu kujera, babu bencina. Wannan gwamnatin kuma za ka zo ka ce wai ka ce kai wai mutanen Kano su sake zaɓar ta. Mu mahaukata ne mutanen Kano? Hankakin takara ne mu? Akan me za mu zaɓe shi? Kuma duk wannan mutane da suke wannan shirme ba sa bin harkar siyasa a hankali, ba sa bin harkar tunani da ilimi a cikin siyasa. Abba ɗin nan fa shekarar su nawa da Kwankwaso? Wajen shekarar su 40 fa da wani abu. Amma yau ga inda suka rabu da Kwankwaso, dutse hannun riga. To ina ga mu da muka haɗu da shi 2025, ya komo jam'iyyar APC, ka ce zai mana adalci? Kai ka san ƙarya kake yi. Idan adalci ne, mai isa bai wa mai gidansa adalci ba Kwankwaso?
Ka sani
Shekara 40 da wani abu.
Ka sani ko shi ne watakila yake yi masa tuƙin tsaye a harkar tafiyar da jagoranci.
To Tukin tsaye mai isa yanzu kuma bai daina tukin tsayen ba da ya samu yancin kansa, da ya tsaya da kafarsa? Mai isa har yanzu ike ya mutane tukin ganganci a gwamnati? Ba shi da adalci a gwamnati. Ya hana mu ruwan sha, ya hana mu magani a asibiti, ya hana mu kayan noma, ya hana mu taki na kirki, sai takin banza wanda ike da ƙasa a ciki da tsakuwa a ciki. Kuma an ce wai talak ka biya rabi, ka biya rabi. To rabin buhun ma gashi na 28,000 ne a kasuwa, amma kai ka ce wai a biya 23,000. Dubu nawa kenan? 25,000 a biya. Kaga 3,000 kawai ka cirya mutane. Amma an zo an cika mutane da ƙarya a Kano cewa wai an ba su su biya rabi. 28,000 ne a kasuwa, kai kuma ka ce a biya 25,000. Kaga 3,000 ne kawai bambanci. Kuma billahi azimu, da ka sai wannan takin buhu ɗaya, wallahi kwara ka je ka samu original kwano biyu, sai ya fi wannan buhun amfani. Domin buhun gaba ɗaya yanzu idan ka tace takin, ba za ka samu kwano biyu mai kyau a cikin takin ba.
Ko dai ku 'yan hamayya ne kuka je kuka yi musu ribage irin wannan, kuka zo kuke yayyaɗa shi a ƙananan hukumomi don ku yi wa gwamnatin yarfe?
To gwamnatin mahaukaciya ce ita da ba za ta kula da abubuwan da ake mata ba? Ai ba mu aka ba kwangilar ba. Su suka yi kwangilar su da kansu, sun san kuma wanne kamfani suka ba kwangilar.
Eh, wai kuma kuka yi irin wannan, kuka zo kuke raba don ku ce gwamnati ce ta kawo mara kyau.
Suka kawo musu taki. A'a, wallahi ba zai yiwu ba. Kai, a yanda ake talauci na haka, ka je ka yi taki ka raba mutane, mahaukanin ina ne kai?
Kwamanda.
Gwamnati mata abin nan, ai taki original taki wanda yake ribanta al'amuran mutane,